Subhanallah, an sake kashe mutum bakwai masu zanga-zanga, mutum shida a jihar Niger, mutum ɗaya a jihar Kano. Kafin waɗannan mutum bakwai dai sabbi, an ba da rahoton an kashe mutum biyu a ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano a lokacin da yamutsi ya kaure tsakanin masu zanga-zangan da kuma jami'an tsaro. Jaridar Daily Trust ne ta wallafa waɗannan labarai, inda ta fara da na Kano, wanda take cewa an sami gawar wani mutum mai suna Ismail Ahmad Musa, wanda yake a Hotoro a Tarauni, ƙaramar hukumar Tarauni ta jihar Kano. Ta ce ɗan uwar mamacin mai suna Mubarak ya tabbatar da mutuwan ɗan uwan nasa, kuma tuni aka gudanar da jana'izarsa. Haka ma a jihar Neja, jaridar ta wallafa cewa mutum shida sun baƙunci lahira, yayin da wasu da dama kowa suka samu munanan raunuka. Jami'an tsaro ne suka buɗe wa masu zanga-zangar wuta a lokacin da suka tare hanyar Abuja zuwa Kaduna, lokacin da su ko jami'an tsaron ke ƙoƙarin tarwatsa su. Masu zanga-zangar dai sun tare babbar hanyar ne yanda masu ababen hawa suka gagara wucewa. Jami'an tsaron da aka tanada kuwa domin tabbatar da bin doka a wannan guri, 'yan zanga-zangan sun riga sun fi ƙarfinsu. Wannan dalili ya sa aka ƙaro dakarun jami'an tsaro da suka zo kuwa sai suka buɗe wuta, a cewar jaridar. Daga cikin waɗanda suka rasa ransu, in ji jaridar, har da wani bawan Allah mai suna Yahaya da Isa, wanda yana cikin tafiya a babur nasa, harsasin da aka harba ya same shi. Ɗan uwan wannan mamaci ya shaida wa jaridar cewa tabbas harsasin da jami'an tsaro suka harba domin tarwatsa masu zanga-zanga shine ya kauce ya sami ɗan uwan nasa. Ya ce kawuna ne, shi ba ma zanga-zanga yake ba, ya zo wucewa ne kawai ta kofan ofishin 'yan sanda na Division A lokacin da masu zanga-zangan suke zanga-zanga, da aka yi harbi sai ya zo ya same shi. A yanzu haka da nake magana da kai, ina nan a cikin gida tare da masu taya mu alhini. Gaskiya abin bai mana daɗi ba.